Gwamnatin tarayya ta amince da kashe naira biliyan 712 domin gyaran tashar jirgin sama ta Murtala Muhammad da ke jihar Legas. A ranar Alhamis da Majalisar Zartarwa ta amince da kuɗin, lamarin da ya janyo cece-kuce masu zafi daga jama'a da jam'iyyu masu adawa da gwamnati. To, ga yadda kuɗin da zai tafi. An ware naira biliyan 44.13 don sabbin fitilun hanyar saukar jirgi, naira biliyan 24.27 don faɗaɗa filin ajiye jirgi, naira biliyan 49.9 don gina sabbin shingaye masu ɗauke da na'urorin zamani. Masu suka na ganin cewa wannan kuɗin ya yi yawa matuƙa, musamman ganin cewa a shekara ta 2022 tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari ya riga ya buɗe sabon sashe da aka gina da kuɗin aro wanda har yanzu ba a gama biya ba. Jam'iyyar adawa ta ADC ta bayyana cewa kashe wannan maƙudan kuɗin a yanzu ya nuna cewa APC fa bata damu da talauci da jama'a ke ciki ba. A baya-bayan nan kuma tsohon gwamnan jihar Kano daga jam'iyyar NNPP wato Kwankwaso ya zargi gwamnatin Tinubu da karkatar da arzikin ƙasar zuwa yanki ɗaya. To kenan zarginsa haka ne? Gwamnatin shugaba Tinubu na ci gaba da shan suka ganin yadda ake fama da talauci, yunwa, taɓarɓarewar fannin lafiya da ilimi da rashin tsaro. Shi yasa wasu ke cewa kashe wannan maƙudan kuɗaɗen akan filin jirgin sama guda ɗaya tilo ɓarna ne. To ku me ra'ayinku game da haka? Ku sanar mana a comment section.